Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso tare da Injiniya Abba Kabir Yusuf sun raba wa ɗalibai 'yan asalin jihar Kano dala Amurka 200 a yayin tafiyar su zuwa ƙasar Indiya a kashin farko. A biyo mu cikin shirin domin jin cikakken labaran a tashar mu ta ARA Digital. Kamar yadda kuke gani, waɗannan ɗalibai ne 'yan asalin jihar Kano waɗanda gwamnatin jihar Kano ta ɗauki nauyin zuwa karatunsu ƙasashen waje, inda kowannensu aka raba masa dalar Amurka 200, kimanin 200,000 kenan a kuɗin Najeriya a halin yanzu yadda dala take tashin goron zabi. Idan ba a manta ba, wannan na ɗaya daga cikin ɗabi'un gwamnatin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a zamaninsa na ɗaukan ɗalibai 'yan asalin jihar Kano zuwa ƙasashen waje domin ƙaro karatu. A jiya ne dai gwamnatin ta jihar Kano ta ayyana cewa za ta ɗibi ɗalibai kimanin 1,001 inda za a kai su ƙasashen waje daban-daban domin aiwatar da karatu a fannoni daban-daban. To sai dai a wannan rana ta Juma'a kenan ɗaliban kashin farko aka fara ɗiban su zuwa ƙasar Indiya, inda za su je ci gaba da karatu. An hangi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwason ya jagoranci wato gwamnan na jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, inda suka shiga cikin jirgi suna rabawa ɗaliban maza da mata kuɗi dala Amurka kimanin dala 200, inda Kwankwason da bakinsa ya ambata cewa ko da sun manta gyaɗarsu, to sun samu kuɗin da za su sake siyan wata. An dai jiyo Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwason a lokacin da ake ƙaddamar da waɗannan tafiyar ɗalibai cikin barkwanci, inda yake cewa Abba ya zamanto wato wanda zai hana talakan jihar Kano tagumi. To al'umma da dama suna tofa albarkacin bakin su dangane da wannan al'amari, kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya zamanto wato ya ɗora daga inda ubangidan nasa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗora kenan ayyukan alkhairinsa. Fatan mu dai ɗaliban na jihar Kano Allah ya sa su yi karatu mai albarka, kuma ya zamto wato jihar Kano za ta yi alfahari da su har ma da ƙasa Najeriya baki ɗaya. A biyo ma cikin shiri na gaba domin samun sababbin labarai da ɗumi su daga tashar mu ta ARA Digital.